Dama mun riga mun yi magana da ita cewa za ta zo ɗakina da daddare in ci ta. To ban ɗauka da gaske take ba saboda na yi tsammani irin wasan nan da muke yi ne da ita. Za ta zo mu ɗan yi wasa haka, ta miƙa hannu ta taɓa mun bura, ni kuma in ɗan sa hannu na cikin rigar ta in matsa nono. Wani lokaci har in ɗan fitar da su in tsotsa. To da muka haɗu da yamma ta ce min yau zan zo ɗakin ka in kwana, yau za ka kwana kana cin duri. Na yi dariya na ce kamar da gaske? Ta ce da gaske ne. Na ce to shikenan sai kin zo. Na kwance wurin ƙarfe 11 na dare na ji ana ƙwanƙwasa mun ƙofa. Na tashi na je da sauran bacci a idona. Na ce waye? Ba amsa ba aka ƙwanƙwasa. Na buɗe ƙofa kuwa sai na ganta, da farko ban gane ta ba. Ta sa doguwar riga baƙi da hijabi shi ma baƙi, ga kuma niƙaf duk da daddare ne. Sai da na haska ta da wayana na ganta na ce wai ke ne? Tana dariya sai ta shigo. Na mai da ƙofar na rufe. Muna shigowa na kunna wutan ɗakin na ce buɗe in ganki da kyau kar in ɗauko aljana. Ta rungume ni tana dariya. Ta buɗe fuskanta da kyau ta cire hijabin. Ta ce ni ne wai baka yi tsammanin zan zo ba ne? Na ce eh wallahi. Ai ganin na yi kin saba irin wannan zantattukan kuma in kika zo sai abin ya zama ƙarya. Ta ce to wannan gaske ne. Na ja ta muka je muka kwanta a kan katifa. Na ƙoƙarin sa hannuna ta cikin rigan kawai da kanta ta cire rigan ta jefar, na ganta ba wando ba rigan nono. Zigidir ga turtsa-turtsan nonon nan nata. Ga sunan tula-tula da su kansu yayi wani ja da yake farar mace ne. Na fara tsotsan mata su, ita kuma ta sa hannunta cikin wandona tana kamo sandan buran nawa. Mun daɗe muna shashafe shafe ni da ita. Na sa hannuna guda biyu duka na twale durin nata. Na zura yatsuna guda biyu a cikin durin nata saboda ban taɓa cin ta ba, ban tabbatar tana da ƙofa ko ba ta da ƙofa ba. Saboda dama idan yatsa guda ɗaya ne ya shiga, na san cewa tana da matsala, babu ƙofa kenan. Amma idan yatsu biyu suka shiga a lokaci ɗaya, to na tabbatar da cewa akwai ƙofa. Hakan ne zai ba burana daman shiga. Na ga yatsuna sun shige, a raina na ce ja'ira. Wato ta je wani ya mata ƙofa dama da tsawon wannan lokacin da ta hana ni in ci ta. Tana da mai cinta yanzu ne suka samu matsala ko kuma baya nan shine ta kawo min nima in riƙa ci. Na ce to ai shikenan. Tunda dai za a bani in ci meye matsala ta. Muka zo kuwa bayan na shashsha mata nono, na sha mata nono, ita kuma ta yi wasa da kan burana da 'ya'yan gwala kenan, 'ya'yan gwalo kenan. Sannan na ware ƙafafunta na shiga tsakiya. Na kama kan burana na fara goga mata ƙofan durin can a hankali buran ta shige. Ta ce min wash bayan da ta shiga. Na ce mene ne? Ta ce ai ban yi tsammanin za ta shiga ba saboda yadda na ce buran naka da girma. Na yi dariya na ce a to ba gashi ta shige ba, ai ku durin ku dama kamar roba ne. Ta ce to shikenan. Haka na dinga soka mata a hankali a hankali tana ambaliyar ruwa, ina soka mata bura tana ambaliyar ruwa, ina soka mata tana ambaliyar ruwa. Sai da ta kawo wurin sau huɗu. A karo na biyar ne ni da ita muka kawo a lokaci ɗaya. Na kwanta a kanta na rungume ta. Nononta yana saman ƙirjina. Muka rungume juna sai da muka yi bacci na ɗan lokaci. Can na farka wurin 12 da wani abu na ce mata ba za ki tafi ba, dare ya fara yi ba yanzu 12 ta wuce. Ta ce ai a nan zan kwana. Kwana zan yi kana ci na fa. Na ce gida fa ba za a neme ki ba? Ta ce a'a, gidan antina dama zan je. To kuma na yanke shawaran biyo ta nan kawai da safe zan koma gidanmu tunda ai ba kiranta suke ba, dama a can nake kwana wani lokaci. Na ce to ita kuma antin naki idan ta kira waya ta ce ba ki je can kin kwana ba me za ki ce? Ta ce a wannan ba matsala ba ne. Ai ba matsala ba ne. Kawai kai dai ci gaba da cin duri. Na yi dariya na ce to shikenan. Na tashi na je na yi fitsari na wanke burana da kyau na dawo na same ta zaune kan nonon nan sun miƙe. Ta ce ni ma raka ta tayi fitsari. Na ce to. Muka je ta tsuguna tayi fitsari ta ce to kai mun tsarki mana.
Na ɗibo ruwa na wanke mata durinta da kyau. Sannan na tashi, ni da ita duka a zigidar muka yi wannan tafiya. Bayan mun je mun yi fitsarin ne mun dawo, muka zo muka sake kwanciya. Ta ce to kai ka kwanta, ni in hau saman ka ni zan ci ka. Na ce to shi kenan. Na kwanta ko burana ta miƙe sama kamar kibiya, ta gwale ƙafafunta ta shigar da burana cikin durin nata a hankali. Sannan ta zauna tana min wani ci kamar ana tuƙin keke. Ni kuma na miƙa hannayena na riƙo nonuwan nan nata. Tana ci na, na matsa mata nono, tana shafa ƙirjina, tana murza min kan nonona. Ni kuma ina shafa tun daga wurin gashin durinta har zuwa nononta ina mammatsa mata su. Can da daɗi ya fara ratsa ta, tana ci na da sauri a hankali a hankali tana ci na. Can da ta kawo ta kwanta, ruwan durin nata ya zubo a kan sama inda gashin burana yake ya zubo har jikin 'ya'yan gwailona. Wani ruwa ne haka mara kauri. Ta kwanta nononta a kan ƙirjina. Na rungume ta sai da na tabbatar ta huta. Sannan na ce tashi ki min goho. Ta ce to. Ta ɗora kanta da nonuwanta a kan filo. Ni kuma na koma baya na sa hannuna na buɗe ƙofofin durin nata. Na samu na zura burana ta shige a ciki. Nan ne fa na fara buga mata gwatso. Idan na buga mata sai na ji burana ta yi karo da wani bango a can cikin durin nata. Haka na dinga soka mata tana kukan daɗi. Idan na soka sai ta kwanta in kama ta in ɗago ta. Sai da dai na riƙe ƙugunta da hannayena duka guda biyu yadda idan na soka mata da ƙarfi hakan ba zai sa ta faɗi ba. Sai da jikinta ya lugub. Na sossoka mata bura iya sokawa da ƙarfin gaske ban kawo ba. Ita ko ta kawo ban san adadi ba. Can ta ture ni tana numfashi da ƙyar kamar wanda ya yi gudu sosai. Ta ce ka tsaya mana in huta, wannan irin ci haka sai ka ce a filin yaƙi. Na yi dariya na ce wallahi so nake in kawo. Ta ce to ai ba za ka kawo haka ba. Bayan ta huta ne sai ta ce min to yanzu zo ka ci, amma ni ina ƙasa kai za ka yi, ba goho zan maka ba saboda in na yi maka gohon nan in kana soka min har cikin cikina nake jin buranka, ka san buranka doguwa ne. Na yi dariya na ce mata to shi kenan. Ta kwanta ko ta ware ƙafafunta. Na soka burana na kwanta a kanta, haka na dinga mata gwatso a hankali a hankali. A hankali nake mata gwatso. Kacab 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 kacab. Nan ma sai da ta yi kawowa biyu. A na ukun ne ni da ita muka kawo tare. Zan zare buran in bari ta kwanta ta kama ni ta mayar da buran ciki ta ce mu kwanta a haka. Na ji ƙawata da take da aure ta ce min da buran mijinta take kwana a cikin durinta. Ni ma buran nan ta kwana a cikin durina, cikin dare in ka tashi da ka ji marmari kawai ka ci gaba da ci. Na yi dariya na ce gaskiya ne. Wai ke dama kina da ƙoƙari haka duk tsawon wannan lokacin da muke tare da ke shine baki taɓa taimakawa kika zo kika bani durin nan na ci haka ba. Ta ce to yanzu ba gashi na zo na baka ba. Na ce mata eh haka ne. Ta ce to shi kenan ka ja bakinka kai shiru mana. Na ce to an gama ranki ya daɗe. Haka muka kwanta tun burana tana miƙe. Bacci ya kwashe ta ina saman kanta. Har nima burar tawa ta kwanta. Nima bacci ya kwashe ni. Can cikin dare na ji ana min wasa da 'ya'yan gwailo na wurin ƙarfe 3 na dare. Na ji ana wasa da 'ya'yan gwailo na, burana ta miƙe a hankali. Ni ma na buɗe idona. Tana ganin na buɗe ido ta ce min to ci gaba da ci mana malalaci. Na yi dariya na ce mata ni ne malalaci? Ta ce to in ba malalaci ba waye zai sa buran shi a cikin duri kuma ya bacci? Na ce to shi kenan. An yi 1-0, tana dariya. Haka na dinga sassaƙa mata durin a wannan lokacin. Na sassaƙa mata durin. Mun daɗe ina sassaƙa mata duri ina sha mata nono. Ita kuma tana wasa da 'ya'yan gwailo na duk da buran tana cikin durin. Mun daɗe a haka. Can ta kawo na kawo. Muka ƙara kwanciya haka muka runguma juna ni da ita. Sai da sanyin safiya, irin sanyin nan. Sha'awan nan ta min yawa, ita ma ta mata yawa, burana ta miƙe ita ma haka ta miƙe. Wannan karan da kanta take ina soka mata ta turo min duri, ina soka mata tana turo min duri.
Ina soka mata tana turo min duri. Mun daɗe ni da ita muna cakar juna, ina caka mata bura a cikin duri. Ina sha mata nono mu huta. Mun daɗe muna ciyayya ni da ita ba mu kawo ba. Daga ƙarshe dai muka kawo. Bayan mun kawo ne na zare buran a cikin durin, na ga burana ta yi wani maiƙo maiƙo, ta canja kala saboda kwanan da ta yi a cikin duri, wanda shine na farko da ya taɓa faruwa da ni. Ban taɓa kwana da burana a cikin durin kowace yarinya ba sai yau. Haka ta dawo ta manna mun ɗuwawunta a wurin burana, na rungume ta ina riƙe da nonuwanta muka sake yin bacci. Ba mu tashi ba sai wurin ƙarfe 8 da wani abu. Ta ce mun to tashi kai muje kai mun wanka. Na ce to muka shiga banɗaki. Na zo ina mata wanka sai ta ga abin shaving ɗin nan. Sai ta ce kai aske mun gashin duri na mana, dama ya mun yawa yana damuna. Na ce to shikenan, na ɗauko sabulun wanka ko na goga mata daidai saman gashin durin nata. Bayan yayi kumfa ne na ɗauko abin shaving ɗin nan. Na zo na kankare mata shi ne ma durin nan nata tas. Ta ce ni ma in yi maka? Na ce eh. Ta ma ta goga mun sabulu ta aske mun gashin bura na gaba ɗayansa. Yayi tas tas wurin. Bayan da muka yi wanka muka gama ne ba mu fito daga banɗakin ba ta ce to kai mun ci ɗaya mana mu sake yin wankan janaba sai mu fita. Na ce abin da ya fi komai sauƙi kenan. Haka na manna ta da bango na kamo buran na shigar da ita cikin durin nata. Yayin da take jikin bango ni kuma sai zira mata bura nake ina buga mata gwatso, ina zira mata bura ina buga mata gwatso. Mun daɗe ina cin ta. Can sai gashi ta fara kawowa, tana kawowa ruwan buran nan, ruwan durin nata ya zuzzuba a cikin buran nawa. Sai dai jiƙa burana sosai. Ban dakata da gwatson da nake mata ba can ni ma kuwa na kawo. Na kawo haka muka maƙale a jikin bango ni da ita sai da muka huta sosai. Burana da kanta ta fito daga cikin durin saɓal. Bayan da ta fito ne na je na wanke ta na yi fitsari, ita ma ta ƙara tsugunnawa ta yi fitsari. Sannan muka yi wankan janaba muka fito ni da ita. Na ba ta tawul ta goge jikinta. Bayan ta goge jikinta ne na miƙa mata mai da turaruka na. Ta shafa man gaba ɗaya irin lotion ɗin nan mai sa fata laushi. Ta shafa sannan ta ɗauki kayan riganta doguwa ta sa. Bayan ta sa doguwar rigar nata ne sannan ta ɗauki hijabinta ta sa. Ni kuma na sa gajeren wando da jallabiya. Ta ɗauki niƙaf ɗinta ta sa. Ina tsaye tana tsaye ta kamo ni ta rungume ni ta ce wallahi kana da daɗi Abba. Buranka akwai daɗi sosai da sosai. Na yi dariya na ce ke ma durinki akwai daɗi kuma gashi kina da ƙoƙari. Da wata ne ci ɗaya zan mata ko biyu shikenan ta gaji. Har gari yau ai ba za ta ƙara bari in ci ta ba. Ta yi dariya ta ce mun dama kana da wadda kake ci kenan. Na ce a'a. Wane irin magana ne haka? Na ce ai kina gani na kin san ina cin duri kamar yadda ke ma kin san cewa ai ba ni na fara cin ki ba. Kin san dole ai akwai inda na koyo. Ta ce to shikenan. Yanzu ya za a yi? Na ce mata mu je in raka ki sai in samu wani abu wurin mai POS in baki ko kya ci abinci. Ta ce a'a. Ba wani kuɗin ka da zan karɓa. Kawai ni burge ni kake kuma na ji ina son ka shi yasa na baka. Ai da maza da yawa. Na ce a gaban ka ma ana nuna mun kuɗi ne. Kuɗi baya sa in ba mutum duri na sai dai idan ina son shi. Son ka nake yi. Na ce to na gode. Na ce mata to yanzu in kin tafi sai yaushe za ki dawo? Ta ce to ka ga dai na zo na kwana aƙalla ba zan dawo ba sai gobe irin cajin nan na safe. Na taso da safe duri na yana buƙatar a ci shi. Irin ya kumbura, ya kumbura nan daɗi da ruwan daɗi sun taru a lokacin zan zo. Na yi dariya na ce mata to shikenan. Ba matsala muka fita na raka ta kuwa ta bi lungu lungu ta wuce bata tsaya ko ina ba sai gidansu. Ni kuma na dawo na canza zanin shimfiɗar katifan nawa na ɗauki wani na sa saboda shi wannan mun riga mun ɓata shi da ruwan duri da ruwan bura. Sannan na gyara shimfiɗar na je na karɓo abin kari a cikin gida. Bayan da na karya ne sannan na rufe ƙofa na kwanta in yi hutun gajiya saboda na kwana ban yi samu isasshen bacci ba. To dole kuwa yanzu in kwanta in yi bacci. Na kwanta kenan cikin bacci sai na ji wayana tana ringing. Ina dubawa kuwa ba kowa ba ce Khadija ce kankana. Ina dubawa na gani Na ɗauka da ƙyar na kara a kunne na. Ta ce, "Kai namiji, ya garin?" Na ce mata, "Normal wallahi." Ta ce, "Na ji kamar bacci kake." Na ce mata, "Eh wallahi, ina ɗaki ina bacci ne." Ta ce, "To gani nan zuwa wallahi. Kwana 2 baka neme ni ba, ko ka samu wata da kake ci ne shine ka manta da ni?" Na ce mata, "Ba za ki gane ba ne." Ta ce, "To shikenan, ni dai ba komai. Gani nan yanzu zan fito in zo ɗakin ka. Kar ka je ko ina, ka jira ni." Na ce mata, "To amma ki tsaya mana." Ban mata bayani ba ta kashe waya. Saboda ga bacci ya ishe ni kuma na riga na ƙarar da ruwan burana. Saboda haka ban san yadda zan yi da yarinyar nan ba in ta zo. Ita ma irin jarababbun matan nan ne wanda ci ɗaya ko biyu baya masu sai an mata ci uku. Haka na rufe idanuna na kwanta, bacci ya sake ɗauke ni. Can na ƙara jin wayana tana ringing. Ina dubawa na ga numban Khadija ce. Na kara, ta ce min, "Gani a ƙofar ɗakin ka." Na ce, "To shikenan, ina zuwa." Na tashi da ƙyar da gigin bacci, na tashi na buɗe ƙofa ta shigo. Na rufe ƙofar da sakata. Tana zuwa ta kwanta a kan katifa tare da cire hijabinta. Na zauna a gefe sai ta fara shashafa ni tana jawo ni, tana shashafa ni tana jawo ni. Na ce mata ban da lafiya ne. Ta ce, "Ba wani baka da lafiya, wata ka samu ka ci." Ta tashi zaune ta miƙa hannunta, ta sa hannunta a cikin wandona, ta kamo burana, ta ji buran babu ƙwari. Kawai sai ta sa bakinta ta fara tsotson buran nawa. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan waɗanda suke da bayani za su iya samun mu ta comment section ko su ajiye lambobin wayansu domin mu gaisa ko muyi maganganu masu muhimmanci tare. Na gode. Ni ne naku Abba, Abba na mata mai ƙarfin bura wanda ya ci mata sama da 60 da wani abu.